Assalam alaiki Zahra, farin cikin ma'aiki, na zo gare ki ya sai dakimin masauki. Assalam alaiki Zahra, farin cikin ma'aiki, na zo gare ki ya sai dakimin masauki. Sunan ka Rabbana ya Ubangijin halitta, ya mai cikar isa, ka halicci Zahra binta, ka jarrabe ta sannan ka kaddaro zuwanta, domin gwagwarmayar kare ɗaha walidinta. Zara ci dukkan gwajin Ubangiji na, akan hakan ya saukar da ke ga ɗan Amina. Allahu ya amince da ke ga annabina, domin ke ce kaɗai zaki mai riƙon amana. Kin zan mahaifiya kuma ya ga shugabana, tsokar jikin ma'aikin mu Zahra unana. Kin samu martabobi ga Rabbu Zuljalala, ba dan kina diyar shugabanmu ne ba kalla, an jarrabe ki ne da yawan zuwan jalala, sai ki yi haƙuri ayyukanki ba kasala, kin zama samfurin juriya da madakewa, yarda da duk hukuncin Allah da sallamawa. Zara'u kin sadaukar da ranki ba da wai ba, zaman ki duniya kin yi ne cikin uku ba, ko yaushe sa'ayin ki ki kare ɗaha babba, gwagwarmayar ki ba duk rijalu zai iya ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم.
An yi wa ɗaha gori na ɗan da za ya haifa, sai Rabbana ya saukar da Kautara sharifa, ta zo a ‘ya amma ayyukanta na mahaifa. Kula da Mustapha kariyarsa ce wazifa, duk inda ɗaha zai je Batul za ta bi shi, sannan tana wakiltarsa har gurin zaman shi. Manzon mu Fatima ce ta zama a halin shi, ta zama garkuwar kariya ga makiyan shi, idan tana kusa ba a izgili gare shi, da ita ɗaha ke alfahar a rayuwar shi. Fatima Zahra ta zo sahu na ma'asumai, mijinta da ɗiyanta su suka zam imamai, sannan dukan zuriyar ta ma'ana sharifai, da ɗaukacin masoyanta janibin waliyai, dukansu sun sadaukar da ransu ba da wai ba, a immatul huda ba su ƙyale kafirai ba, cikin suwa ya zauna gidansa bai fito ba, ko kuma waye ne ba kashe shi aka yo ba, wasun su ma guba aka ba su ba kaɗan ba, in tambaya ne shi a ba gwagwarmaya ba. In dai muna biɗar rahamar Ubangijina a ƙarƙashin wilayar Aliyu shugabana, tilas mu zama 'yan gwagwarmaya ga addinina, kamar ayan da Maula Husaini ya yi nufina, shi a gwagwarmaya ce ma'anar ta ba zama ba, ba za mu samu sauyi idan muka yi shiru ba. Mu dubi Sayyida Zahra yanda ta sadaukar, ta ba da rai da ‘ya'ya jinin su aka shekar, me zai hana mu koya gare ta sai mu bayar, jinin mu bishiyar Islamu sai a shayar.
Wanda za ya so Zahra ya yi shirin kwamawa, ya shirya ba da ransa addini ya yi ɗagowa. Ƙaunar Batulu sai an haɗa da sallamawa, da nuna tirjiya gun dukkanin mai ɗagawa. Zara'u ba ta zauna ta ƙyale kafirai ba, sannan ba ta yi shiru kan shirin munafukai ba. Ta nuna ba ta yarda a sauya addinina, ta kangare wa azzalimuna masu barna. To don hakan mu koya gare ta ‘yan uwana, mu taimaka wa El-Zakzaky shugabana.
Mutum ya gane wannan kiran fa da malam ya yi, kira ne zuwa ga tabbatan addini, ba zuwa ga mazhaba ba ne. Don haka duk wanda ke so, wanda mutum musulmi ne, to ana kiran shi ya zo ya yi gwagwarmaya don addinin Allah ya tabbata. Alabashi in ya ga dama ya yi mazhaban da ya ga dama. Idan ya fahimci mazhaban Ahlul Bait yana son ya yi, walillahi alhamd, ya zo ya yi. In kuma bai gane wannan ba, wanda ya gane sai ya yi. In malikiya ya iya ne ya yi, in shafi'iya ne ya yi. Abin da ya dame mu shine ya zama Allah ne dai a sama, manzon Allah ne a sama, kuma littafin Allah da shi ake hukunci. Shine abin da ya dame mu.
Labbaika sayyidi Zakzaki na ummatina, maula ya da'awarka irin ta annabina, an baka makwafin Zahara ummatina, ta zama Zainaba sanda ka zamo Husaina, ta nuna ba ta yarda a sauya fikirarka, Umar mu ta sadaukar da ranta maimakonka, ta dakatar da manyan munafukan gabanka, ta zama uwa ga dukkan iyanka masu binka, kana farin ciki in ka ganta gata gaka, abin kwafinta Zara wuce mahaifiyarka. Ya Rabbana ka kare Imamu Zakzaki, ka ba shi lafiya